الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, a yau za mu yi wani ɗan gajeren darasi insha Allah. Mu yi muku alƙawali da yarda Allah za mu yi dogon bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. To, a yau za mu yi ɗan gajeren darasi lura da wata aya mai girma wadda mun sani ‘yan tatsi ne sun wahal da mutane dalilinta. Tana cikin ayoyin da suka yi ta fasarta majahilai cewa wai ita ma wannan aya ta haramta yin aiki da hadisai ko littafai waɗanda ba Alƙur'ani ba. To za mu kakkaɓe ma wannan shubahar tasu ƙura kayan mu kai ga wancan darasin na matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi dogon darasi ne, da haka za mu yi shi insha Allahu daga baya. Za mu kawo matsayin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, wai har ‘yan tatsi ne suka ga wai akwai damar mai da manzon Allah ƙauye su ce ba sai an koyi addini a wurin shi ba. Za mu kawo shi. Amma a yau za mu yi bayani ne akan ƙaryar 'yan tatsi ne da suka yi ma Alƙur'ani mai girma. A wata aya mai girma da take cikin Suratul Jathiya, aya ta 6. Wato a wannan aya ƙarya ne 'yan tatsi ne ke yi da suke cewa wai ita ma ta haramta a yi aiki da hadisan ma'aiki ko kuma ta hana a karanta tafsirai da sauran littafai na ulum. Za mu karanta, za ku gane tun daga Fatiha har Suratun Nas babu aya guda ɗaya tak da ta haramta a yi aiki da hadisai ko fiƙihu ko littafai. Da haka asalin aƙidar tatsine ko Kala Kato jahilai ne suka ƙawata, wato ba su san Alƙur'ani ba, ba su san addini ba. Da haka suka hallakar da mutane, suke ci gaba da hallakar da mutane. To za mu shiga darasin. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Suratul Jasiya, aya ta 6. Da haka nan, to a cikin wannan aya mai girma za mu hiddo masail ne guda 11. Guda nawa? Guda 11. Za mu koma ga ƙa'ida ta istinbati. Me dalilin karanto wannan aya mai girma a wannan muhalli, a wannan zama nawa? Mun karanto ta ne akan mahallin niza tsakanin mu da 'yan tatsi ne game da fasararta. Wannan aya mai girma, 'yan tatsi ne na kafa hujja da ita daga cikin ayoyin da suke ganin wai a cikin Alƙur'ani wai akwai ayoyin da wai suka hana magana, suka hana a yarda da magana wanda aka aiko ma Alƙur'anin. Wai Allah ne ya aiko manzonsa da Alƙur'ani don ya zo ya karantar da mutane Alƙur'anin, amma wai cikin kuma Alƙur'anin aka hana su musulmin su yi imani da magana shi manzon Allah. Kaga wannan la yaqiluhu al-aqilu. Abu na gaba, to za mu bi ƙa'ida ta istinbati. Shin tunda mahallin niza'i ne, wato ma'ana karatu ne za mu yi dalilin jayayya da ke da kwai tsakanin mu da 'yan tatsi ne, to akan mi? Akan cewa wai a cikin Alƙur'ani mai girma wai akwai wai aya ko ayoyi da suka haramta musulmi su yi aiki da magana annabin da aka aiko musu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi ne mu muka ce ƙarya ce suke yi, babu aya ko guda ɗaya, sam ba yiwuwa.
Allah ya aiko manzonsa don ya karantar da mutane addini, kuma ya koma ya haramta masu mutanen yarda da maganan manzon. To da haka nan, wato ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, an ita aƙida ce ta Tatsine. Kahin mu ci gaba da tattauna bisan wasu abubuwa da ta zo da su dalilin wannan jahilcin, to yanzu muna bayani akan cewa ita Tatsinin ƙarya ne, ma'ana wato tun foundation kenan, ma'ana ita kanta aƙidar wato ƙarya ce, jahilci ce. Wato magana ta farko, shin wannan magana ta cewa yin aiki da hadisai haramun ne, wannan maganar a musulunci, a duniyar ilimi, wai kuwa mas'ala ce khilafiyya, ma'ana magana ce wadda musulmai suka yi saɓani a kanta? Wato a cikin musulunci ba ka da izinin ka yi saɓani sai abin da musulmai suka yi saɓani a kai, ma'ana sai manyan malamai sun yi saɓani bisa mas'ala ne kake da daman ka saɓa. Ba kowane abu ba ne ba kake ganin dama ka yi saɓani, sai inda ke da saɓani. Duk inda ke da haɗin kan musulmi bisa mas'ala, ba ka da izinin kawo saɓani sam. To da a duniyar ilimi ne, tun daga nan ba sai mun tattauna ba, shi kenan wannan mas'alai babu saɓani a kanta. Mas'ala ce da musulmi suka yi ittifaki, suka yi ijima'i, ba a taɓa samun malami ko guda ba daga cikin waɗanda ake ce ma malamai da suka yi saɓani akan cewa wai za a yi aiki da hadisi ko ba za a yi aiki da shi ba. Da aka sai ga Maitatsine jahili ya zo Kano, shine gare shi aka fara samun magana cewa wai yin aiki da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai haramun ne. To inda ka'idar ilimi za mu bi, tun daga nan ba sai an wahala ba, za a dakata daga nan kawai. Tunda mas'ala ce da ba khilafiya ba, to la yajuzu mukhalafatu, bai halitta ga wani tahalaki ya zo ya keta ijma'in musulmi, wato ya sa ya kawo saɓani akan abin da musulmai suka yi ittifaki na yin aiki da hadisan ma'aiki. Shine hadisin ma, maganganun ma'aiki su ne ma dalili na biyu daga Alƙur'ani sai hadisi. Duk duniya an yi kai ɗaya bisan haka, ba a yin addini ba tare da hadisi ba. To amma tunda babi ne na karantar da waɗanda suka riga suka jefa shubiha, suka ɓadda mutane, ganar da mutane cewa ƙarya ne, shine kawai zai sa mu karanta. Ba don haka ba da tun daga nan za a tsaya kawai, 'yan Tatsine sun faɗi, ƙarya suke. Wato yin aiki da hadisai ijima'i ne na musulmin duniya. To wannan kenan. Magana ta biyu, shin wato a cikin Alƙur'ani mai girma ana samun cin karo da juna? A'a, ba a samu. Din kaga kamar akwai cin karo da juna, to cikin biyu, ko fasarawa ga aya ka fasarta ba daidai ba ko waccan, da za a sake bibiya sai an gano kai ne baka gano ma'anan ayoyin ba. Amma cikin Alkur'ani babu ikhtilaf tadad, ma'ana babu saɓani na cin karo, babu contradiction a cikin Alkur'ani mai girma. Na'am, to idan babu cin karo wato a cikin Alkur'ani mai girma, to wannan aya mai girma, fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, da wace magana bayan Allah da ayoyin shi za su yi imani, zai sa su yi imani, kamar da za mu zo gaba. Shin wato aikuwa in dai babu cin karo da juna, da wannan aye ta Suratul Jasiya aya ta 6 da aya da ta zo ƙarshen Suratul Mursalati aya ta 50, kenan kamar akwai cin karo da juna. Sabida mi? Ita aya da ta zo cikin Suratul Mursalati cewa ta fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wace magana ba'dahu shi kadai, bayan shi shi kadai, wato zai sa su yi imani. To wannan aya mai girma kaga abu guda ta kawo, shi kadai.
Shine mun yi bayani menene wannan abun shi kadai a baya. To yanzu ga wata ta zo ta ce ba'adallahi wa ayatihi yu'minun, bayan Allah da ayoyin shi, ita ta zo da abu biyu. Waccan ta ce abu guda kadai za a yi imani in mun bi fasarar yan tatsi ne ba'adahu. Waga kuma ta zo da ba'adallahi wa ayatihi, ita kuma ta zo da abu biyu. To sun ci karo da juna kenan. Waccan ta ce abu guda ne kaɗai musulmi za su yi imani da shi in mun bi fasarar 'yan tatsi ne, waga kuma ta zo da abu biyu da ƙarin abu guda banda guda da waccan ta zo da shi. To yankuwa haka nan ne, cikin wannan abun akwai fasarar da ba daidai ba, ko dai dama ba abu guda ba ne kaɗai Alƙur'ani ya ce a iya yin imani da shi, akwai abubuwan daban da Alƙur'ani musulmi an ce su kuma su yi imani da su, su yi imani su ‘yan tatsi ne abba su gane ba. Mun gane da kyau? Ko kuma akwai cin karo, domin wata aya ta ce a yi imani da abu guda, wata kuma ta ce a yi imani da abu biyu, to cin karo kenan. To tun da haka nan ne kuma cikin Alƙur'ani babu cin karo da juna, to za mu diba. To da batun cewa Alƙur'ani bai hana a yi imani da bayan Alƙur'ani a yi imani da wasu abubuwa ba, da magana cewa Alƙur'ani kaɗai za a imani da shi, cikin wagga magana guda biyu za mu diba magani wace ce ke gaskiya, wace ce ke fasara ta gaskiya. To sai mu taho tun ayyu, fa bi ayyi hadithin. Ayyu ismi ne na istifhamiyya. To da haka nan wato ismi ne na istifham mai tilasta ma'anar wurin tambaya. Na'am. To a cikin in aka samu magana wadda a cikinta akwai istifham, shin cikin wannan magana wadda ke da istifham akwai umarni ko hani? Tambaya guda kenan da za mu yi mai 'yan ƙalaƙato. Sai mas'ala ta biyar shine hadithin, fa bi ayi hadithin. Shin hadithin da aka ce, shin wato ma'a ya zo da ma'arifa ko na kira ne? Idan na kira ne kenan kalma ce da ba a jingina ta ga kowa ba, da wacce magana, ba ce hadithu ka ba, ba ce alhadithu ba, ba ce hadithun rasuli ba. To kawai dan an ce wata magana, ku ‘yan tatsinewa ba ku damar ku ɗauke ta ku jingina ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda ba a yi definir kinta ba, ‘yan defini ce, kalma ce da ba a ce magana wani ba, ba alif wallan balle ka ce magana sananna ce. Hadithin na kira ce, wata magana ta aka yi kuka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka ce da hadisin Annabi ake, da wani hadisin Annabi za a yi imani, haka yi kuka ce haka. Tun daga nan kun yi ma Allah ƙarya, kun yi ma Alƙur'ani ƙarya. Sai magana ta gaba, da haka nan sai ba'adahu, ba'adallahi wa ayatihi, ba'adallahi wa ayatihi. Wato kaga nan aka ce, shi ne muka ce akwai ziyada ta Allahi, sannan ga ayati can ba'adahu bayan shi, nan ka ba'adallahi wa ayatihi, kenan akwai ƙari ga wal mursalati, can ba'adahu ne, nan ka ba'adallahi wa ayatihi. Nan Allah, nan Alƙur'ani yana ana iya imani ba da abu guda ba kaɗai. Za a iya imani da Allah, kuma za a iya imani da mi da ayoyin shi. Amma ga fasarar 'yan tatsi ne, daga bakin su ne ba a da ikon yin imani da wani abu kuma. To wannan ne ya ita ma ƙarya ce. Wato da za wanda ya hidi haka, idan bai tuba ba, in ya hidi haka da ilimi ya kafirta, ya ma Allah ƙarya kuma ya zama kafiri. Domin banda Allah da ayoyin shi kuma ana yin imani da wasu abubuwa ɗanda su ba Alƙur'ani ba ne su, kuma su ba Allah ba ne su, kuma su ba ayoyin Allah ba ne su. Abu na farko, kaga shi Alƙur'ani ya ce mai imani da Allah, ya ce mai imani da wanzon Allah, amma akwai inda ce aminu billahi wa rasulihi wa rasulihi. Da haka nan Alƙur'ani ya ce mai imani da mala'iku, Ba Alƙur'ani ba ne su. Ya ce mai imani da ranar kiyama, ba Alƙur'ani ba ce ita, manzon Allah ba Alƙur'ani ba ne. Kaga kenan ana yin imani da wasu abubuwa waɗanda ba Alƙur'ani ba, mun kawo masallai ne masu tarin yawa. To kaga idan ka ce ba a da ikon imani da su, ka ƙaryata duka ayoyin da suka ce ana yin imani da su, a lokacin sai ka zama kafiri. Sai magana ta gaba, ba'dallahi wa ayatihi, sai ayoyin shi. Ayoyin Allah kala nawa ne, ya kai ɗan tatsine? Ayoyin Allah ba kala guda ba ne. Alƙur'ani shi ke kala guda, ayoyin shi duka ayoyin Alƙur'ani ne. Zaka ce idan aka ce ayoyin Alƙur'ani daban, ayoyin Allah daban, nan kawo ayatihi ne, ayoyin shi. Fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayatihi. To ayoyin Allah ba Alƙur'ani ba ne kaɗai, amma ka ce ayatul Qur'an su ne sanannu daban suke, ayoyin Alƙur'ani ne kaɗai. Amma Allah ba ayoyin Alƙur'ani kaɗai yake da su ba, yana da wasu ayoyin da ba na Alƙur'ani ba. To idan aka ce ayatihi, to zu ayoyin Allah, to dukkanin ayoyin Allah sun shigo ciki, ayoyin Alƙur'ani sun shigo da ayoyin Allah waɗanda ba na Alƙur'ani ba sun shigo ciki. Kaman kaka, misali, wato Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Zariyat ya ce wa fil ardi ayatul lil muqinina wa fi anfusikum. A cikin ƙasa akwai ayoyin Allah ga masu yaƙini. Wa fi anfusikum, kai a cikin kawunan kuma akwai ayoyin Allah. Kai ɗan tatsini, a cikin jikinka akwai ayoyin Allah. Kaga ai kai ba Alƙur'ani ba ne, kai ayoyin da suke cikin jikinka ba Alƙur'ani ba ne su, kuma in ka ƙaryata Allah na da ayoyi cikin jikinka sai ka kafirta. Da haka nan idan muka tahi, wato a cikin sannan akwai ayoyin Allah a cikin littafai da ya sabkan mu annabawa. Kuma ya ce Alƙur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi ne, shi Alƙur'ani yana gazganta littafan da suka zo bayan shi. Da haka kenan kaga ayoyin Alƙur'ani daban, ayoyin da ke cikin Linjila daban, da ke cikin Attaura daban, da ke cikin Zabura daban, kuma dole ka yarda ayoyin Allah ne, Alƙur'ani yana gazganta su, baka da izinin ƙaryata su sai ka zama kafiri. Banda haka nan a cikin Suratul Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala ba labari, wato a cikin hallaka kafirai da Allah iri daban-daban akwai ayoyi. Da aka in ya kawo tarihin an hallaka wane kaza, an yi gwagwarmaya kaza, ga da abin ya kasance, sai ce maka inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum yu'minuna. Lalle wato mafi abin nan cikin wannan akwai ayoyi, akwai aya. Kaga a cikin ba mu labarin abubuwan da ya faru a baya da yawa, shi ma ayoyin Allah ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka suna nan da yawa. Allah ke ba mu labari wato a cikin halittun shi na sammai da ƙasa, har da walfilkin lati tajri fil bahr bima yanfa'un nas, ga sunan duk Allah ce ayoyin shi ne. To da haka su ma ayoyin Allah ne, ga sunan dankan malamai sun sani. To da haka nan kenan ayoyin Allah ba na cikin Alkur'ani ba ne kaɗai ke ayoyin Allah, kuma dole ka yarda ayoyin Allah ne. To kaga tun daga nan idan ka ce ayoyin da ke cikin Alkur'ani kaɗai za a yi imani da su banda waɗanda ba sa cikin Alkur'ani, sai ka zama kafiri. Abu na tara wato shine inda Allah subhanahu wata'ala ce yu'minun, yu'minun, fa bi ayyi hadithin ba'dahu ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Shin yu'minuna ya ce ko tu'minuna? Da haka nu'minu daban, yu'minuna daban, tu'minuna daban. Wato af'al khamsa ne waɗanda ake yin rafa'arsu da subutun nun. Da haka nan kai ɗan Kala Kato ba kajin ba ka san Larabci ba. Allah yana magana da kafirai, yana ba mu tarihin kafirai, kai kana ɗan tatsine mai tatsine jingina ga musulmi, saboda yana jahili. ‘Yan tatsine suka zo suka bi shi suna jingina ayoyin da Allah na ba da labarin kafirai ne, su suna jinginawa ga musulmi.
Wato yu'minuna, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, ga magana Allah ta hito ga hili. In dai Allah da kanshi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa ayatihi, da ayoyin shi na cikin Alqur'ani da ayoyi na Alqur'ani da na kauniya, ba su zama dalilin kafirai su tuba ba su musulunta. Yu'minuna yusaddiquna ne ma'anar shi, su ba da gaskiya ga musulunci, su yi imani da Allah da manzon Allah da Alkur'an da duk abin da musulunci ya ce a yi imani da shi, su yarda su ba da gaskiya. In dai Allah da ayoyin shi bai isa ya musuluntar da su ba su yi imani su ba da gaskiya, to sai wace magana za ta sa su yi imani? To kaji ma'ana aya, kai ɗan tatsi ne baka sani ba. Da aka yu'minuna damiri ne, abin nan ne, magana ce lil ghaibin. Wato Allah ba ya khitaba da kafirai, magana ce da ake ana ba mu labarin kafirai da basu musulunta ba, basu yi imani ba, basu ba da gaskiya ba. Duk da al'amarin Allah zahiri yake, ayoyin Allah gahili yake, amma bai sa suka musulunta suka ba da gaskiya ba. Abinda aya ke nihi kenan, ana ba mu labari ne, kai kafi, kai dan tatsi ne jahili, kace wai ana nihin ne ba a da imani, a yi imani da ba a da ikon imani da hadisin annabi, wai sai ayoyin Allah da Allah kaɗai. To da haka nan abu na gaba, e kaga nan yu'minuna za su yi imani ne, ba tu'minuna ba, za ku yi imani ku musulmi. Zance na gaba shi a cikin wannan aya, wannan jumla akwai umurni, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Cikin wannan aya akwai wani umurni da ake ba mu musulmi mu aikata wani abu ɗaya. Nahayun, akwai nahayi, akwai hani ciki, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. A cikin wannan aya akwai wato wani abu da ake hana mu, kai dan tatsi ne. Abu na uku shi a cikin wannan aya akwai tambaya. Eh, akwai tambaya, hadda ma ayyuke da kwai, wato adatu ne istifhamiyya. Sai to a cikin wannan aya akwai ba da labari. Eh, aya abinda ta kunsa wato tambaya da ba da labari. Labari ne ake bamu, ba umarni ba ake bamu, babu umarni cikin aya, ba hani ba ake bamu, babu wani abu da ake cewa mu yi ma'aikata, babu hani, ba a ce kar mu yi kaza ba a cikin aya, babu, ba umarni ba hani, labari ne, alkhabar ne. Amma ɗan tatsi ne yake fasartawa da wai haramcin karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To sai magana ta ƙarshe. Da haka abinda aya ta kumsa shine tana ba mu labarin ne kafirai in dai har ba su ba da gaskiya ba suka musulunta, da ganin ayoyin Allah na cikin Alƙur'ani da na waje yasa suka musulunta, da shi Allah da al'amarin shi bayyane yake. Inda duk wannan bai sa suka musulunta ba dalilin shi, to sai wani zance a duniya zai sa su musulunta su yi imani? Kun ji ma'anan aya, ya kai ɗan tatsi ne jahili. Da ka babu aya cikin Alƙur'ani ko guda ɗaya tak da ta haramta a yi aiki da hadisi ko kuma wato littafai, kamar da za mu ƙara gani a gaba insha Allah.